Sa mai Airtel ba, to ba abokin hulɗanka ba ne, hulɗan ba zai yiwu ba. To a nan abu ɗaya ne yake haɗuwa, al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa mina italafa, fama tanakara ikitalafa. Ita kaɗai ne idan yana su sai mu ga duk duniya ba wanda muke so kamar waɗannan bayan Allah. Don me? Mun ga abin da muka gani a jikinsu. Wanda ba su ba, wallahi zuciyarka ba za ta ansa ba, don ba hake da ita ba. To wannan a taƙaice Shehu ya ce ya nanan daɗe a ɗariƙar ƙaumi, dukkan hanyar mutane, bil Mustafa, da manzan Allah, alkanzi, wanda shine taska, wa baha amini, baha wanda Allah ne ya kira su da ɗaha. Mai ashifa yana cewa, wai me yasa aka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi ne? Me yasa aka kira shi da ɗaha? Ba komai ba ne, lokacin da manzan Allah sallallahu yana sallan dare ƙafafuwa suna kumbura, har sai na Aisha tana cewa, ya Rasulullahi, ashe ba Allah ya gafarta maka zunubanka ba? Annabi na ruwan annabi da zunubi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta maka tun daga farko har ƙarshe, to ina kai kuma ina wannan? Sai ya ce, awalam akun abdan shakura, ashe ba na zama mai abawa mai godiya ba? To wannan sai Allah da kansa, tunda yana dingila kafa, sai Allah na cewa, da aha ya Rasulullahi, taka kafanka a ƙasa mana, ina za ka dangala kafa, taka kafanka. Sai aka ce dalilin ɗaha kenan ya zama ɗaha. Sai na Rasul sallam ai da aha ne, taka kafanka ne, sai ya zama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ɗaha amini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin amincewa na, a fa huwa li maqlid fawzi, a kuma shine mai dawwama da dukkan wani a rabo na, dukkan wani abin da zan samu. To idan aka ce amincinka Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ai magana ta ƙare, magana ta ƙare. Eh, wannan aminci tun daga duniya har lahira, wallahi ka sami kyakkyawan tiket. Ana faɗi haka bayan Allah suke faɗi, idan ka ga masoyin manzon Allah sallan cikin wani jalala, to jalalan nan a zahiri lo jalala, amma jamala ce, babu jalala a cikin masoyin manzon Allah. Don me? Idan ka gani haka, irin maganan hadisin Annabi ne sallan da ke faɗi a cikin jawabi da kalimi nasa, cewa idan ka ga bawan Allah cikin jalala, irin wancan kuma maganan da manzon Allah sallan ke cewa bawa yakan shiga cikin jalala, jalalan nan sai ya zama wannan rahama ne a gare sa. Mai nike nufi da haka? A Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana faɗin wani baiti a diwani, yana cewa yana faɗin wani baiti da yake cewa, baitin da yake magana akan, astaghfirullah, da baitin da yake magana akan taraki taraqihu ya taraqihu ya rabi bi shukri da'iman fa innaka majal ajizina mujallala, turaqihu ya rabi bi shukri da'iman wa innaka maljal ajizina mujallala. Akwai bayi gida biyu. Za ka yi mamaki, za ka wuce yanzu ka ga wani bawa a ɗaki, ɗakin akwai AC a gabansa, ƙila ga naman kaji da ruwan shayi mai madara lafiyayye, kuma da duman da yake mai taushi, matuƙar taushi, ga wata carbi a hannunsa yana ta ja yana ma Annabi salati.
Ƙara muku lafiya.
Wannan irin abin da yake yi kasan taraki ne, tarahum sukutan wal muqamu mushira. A daidai lokacin kuma idan ka shiga mota zaka je Funtuwa, sai ka wuce wani katon ɗaki na kusa da lahira, ana kiran shi shika. Sai ka in ka leƙa ka shiga, sai ka je wani ɗaki emergency, sai ka ga wani an sa mai wani abu wai oxygen, numfashin ma da ƙyar ake tafiya da shi. Duk kuma numfashin da ya yi salati yake yi da istighfari. Da wancan da ke gadon asibitin yana emergency da wannan da ke ɗakin fa ibada ɗaya suke yi, suna ibada iri ɗaya. Don Allah da san kai a baka zaɓi da kun ibada iri ɗaya ka samu taraki a ɗaki irin wancan da na faɗi na farko, da a ce sai an ja ka an kai ka can tare da oxygen, wanne za ka zaɓa? Na tabbata wancan ba zai samu mabiyi ba, ba zai samu ba, duk ni ma ba zan zaɓa ba.